Wannan raddi ne kai tsaye zuwa ga Malam Abubakar Salihu bisa irin kalaman da ya yi amfani da su ta wajen wutar da hankali wa mutane, kuma ya kawo hadisin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya amfani da shi. In za ka yi siyasa, ka yi siyasa, amma ka wutar da hankalin mutane da hadisi na Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba za mu bari ba. Bari mu bar ku da abin da yake faɗa ku ji.
Duk ofishin da akwai wani hoton wani minista ko wani gwamna, mala'iku ba su shiga. Gidan da akwai hoton Tinubu, to mala'iku ba za su shiga ba. Duk ofis ɗin da akwai hoton Tinubu, mala'iku ba za su shiga ba. Annabi ne ya faɗa, ga hadisi mun karanta, Imam Bukhari ya rawaito. Duk ofishin da akwai wani hoton wani
To alhamdulillah, al'umman duniya, da fatan kun ji abin da Malam Alƙali Abubakar Alƙali ya faɗa. Wai duk ofis ɗin da akwai hoton Tinubu, mala'ikun rahama ba za su shiga wani ofis ba. To abin da nake so ku sani, al'umman duniya, Malam Abubakar Alƙali ba ɗan siyasa ne. Yana da ɓangaren shi a siyasa. Shi ɗan Atiku ne. Da shi da malaminsa Sambo Rigacikun, duka su Atiku suke yi. Wannan abin da kuka ga yake ba fa wai yana kishin talakawa bane, aiki yake ma waɗansu. Shi ma ɗan siyasa ne, biyan shi ake yi. Kuma wallahi al'azimu ku sani, a cikin kakaf matasan malaman arewacin Najeriya ba wanda ya kai Malam Abubakar Alƙali samun kuɗi a wurin 'yan siyasa. Babu shi ne, dukkan mu ko tafin hannun shi ba mu kai ba. Yana ansan kuɗi masu nauyi a hannun 'yan siyasa, ya ansa ɓangaren sa Atiku, sannan ya ansa ɓangaren APC. To wautar da hankalinku kawai yake yi. Wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan aiki ne yake ma Atiku. Ba wai yana yin wannan abin dan kishin talakawa bane. Kowa ya san mai gidan shi Sambo Rigacikun yana tare da Atiku ne, dan Atiku ne, kamar yadda ya Shek Yahaya Jingir shi kuma yake tare da Tinubu. Sun raba ne, dabara ce, hikima ce kawai ta siyasa. Shi Yusuf Sambo Rigacikun ya tsaya ta can ya rinka samun musu ta can, shi kuma Yahaya Jingir ya tsaya ta ne ya rinka samun musu. In an samu sai a rinka kashe mu raba. Tsabagen fikira ce kawai ta siyasa. To bari ka ji magaya maka, a Malam Abubakar Alƙali, haka mala'ikun rama ba za su shiga duk ofis ko gida da akwai hoton Atiku ba. Mala'ikun rama ba za su taɓa shiga wani gida ko wani ofis matuƙar akwai hoton Atiku ba. To a kaddara ma ka ce hoto, mala'ikun rama ba sa shiga gidan da akwai hoton Tinubu. To hoton Malam Abubakar Gumi fa? Na rantse da girman Allah, idan ka je ofis ɗin gidan Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun, cike yake da hoton Malam Abubakar Gumi. Nan mala'ikun rama suna shiga? In dai hoto ake nufi nan, mujarradin hoto, la tadkhulul mala'ikatu baitan fihi kalbun wala suwarun, hadisin Abu Talha, hadisin Imam Al-Bukhari da Muslim. In dai ana nufin hoto ne irin wannan hoto da muke makalawa, to gidan da mala'iku ba za su fara shiga ba shine gidan Yusuf Sambo Rigacikun, domin cike yake fam da hoton Abubakar Gumi. Bacin nan, kalifan Abubakar Gumi ana kiran shi Baban Tinene, wanda ni abokina ne, dattijo ne, malami ne, faƙihi ne, amma ƙarshe kamun ya kamar su ni sai da ya zama abokina, na zama abokin shi, kuma har yana ɗaukar littafan shi ya bani, ce in duba akwai gyara in mai, saboda mun yi muƙabala da shi kuma na kayar da shi a muƙabala akan Jawahirul Ma'ani akan Shehu Tijjani. Wanda suke kallo na za su tabbatar da cewa ni akwai rasuwar da aka yi a gidan Alƙali Rashidu Bashamarot, ya zo ta'aziyya. Wani dalili yasa muka fara tattaunawa da Baban Tinene akan Jawahirul Ma'ani. Na je ɗauko littafi na ƙure shi, da na ƙure shi na ɗauko Al'uqudud Durriya na ƙure shi, da na ƙure shi bayan kwana 2 yasa aka kira ni, Baban Tine ne da yasa aka kira ni, na je na same shi a Refinery Quarters gidan shi. Da na je gidan shi, abin da na fara samu, na samu mata sun zo wajen shi neman addu'a. Yadda ake cewa 'yan ɗariƙa bokaye ne suna yin addu'o'i, a'a, har istihara yana yi. Na je na samu mata suna jiran shi. Bayan na shiga ɗakin Baban Tine ne, cike ba ɗakin Baban Tine ne yake da hotunan Abubakar Gumi manya manya, enlargement. To in dai mala'ikun rahama ba za su shiga gidan da akwai hoton Tinubu ba, to haka mala'ikun rahama ba za su shiga gidan da akwai hoton Abubakar Gumi ba. Ofisoshinku da gidajenku cike yake da hoton Abubakar Gumi. Da saboda haka bari mu tabbatar maka da abin da ka karanta, bari mu baka ilimi tukun a ilmance, mu gaya maka abin da malamai suke nufi da wannan hoton. Shi kanshi hadisin ma hadisi ne waɗanda waɗansu malamai sun yadda da ingancin shi, wasu kuma sun ce ma hadisi ne da ifi. Ya hadisi ne a wurin su malamai, duk da Bukhari da Muslim sun rawaito, akwai malaman da suke ganin hadisi ne da ifi, akwai kuma malaman da suka tafi akan hadisi ne ingantacce. Hadisi ne wanda Imam al-Bukhari ya fitar, hadisin Abu Talha, la tadkhul malaikatu fihi kalbun wala suwarun. A cikin hadisin akwai wanda kuma wala junabun ma, balantana kuma kazanta ko janaba. To da wancan malamai sun fi fashi, saboda hadisin ya zo da siya guda biyu: la tadkhul malaikatu baitan Mala'iku ba za su ga gidan da fihi kalbun akwai kare, wala suwarun ko wala suratun ko hoto ba. A wata ruwayan wala suwarun ko hotuna. To kuma sai a ɗayar ruwaya sai aka ce wala junabun, ko kuma gidan da akwai janaba, ma'ana akwai ƙazanta a cikin gidan. To wancan ruwayar malamai sun tafi akan cewa gabaki ɗayanta ruwaya ce bata inganta ba da ifiya. An fahimta ko? To saboda haka za mu yi maka bayani na malamai akan abin da ya shafi wannan hadisi da hukumuncinsa da ko me ake nufi da shi wannan hadisin. Wannan hadisi hadisi ne sabitun an Abi Talha, hadisi ne tabbatacce daga Abu Talha, rawahul Bukhari wa Muslim, Bukhari da Muslim suka rawaito shi. La tadkhulul malaikatu baitan, mala'iku ba sa shiga gidan da fihi kalbun akwai kare, wala suratun balatana hoto. Wannan hadisi akhrajahu Bukhari wa Muslim, Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Amma me malamai suka faɗa? Hadhihi riwayatun takallama fiha al-ulama wa da'afuha bi sababil isnadi, wanda akwai junabun a ciki. Shi kanshi wannan hadisin musamman akwai inda aka jingina wala junubun. To sai malamai suka ce wannan akwai malamai sun da'afa wannan hadisin. Misali, daga cikin wanda suka da'afa wannan hadisin saboda karuwan wala junubun akwai al-Imamu Ibn Hajar al-Asqalani. An fahimta ko? Zakara fi isnadi ha junabun ɗin nan, yayi bayani a cikin isnadin da aka sanya junabun. Hakan nan al-Hadrami, hakan nan Ashekul Albani ya ce hadisin nan mai rauni ne, musamman da aka jingina junabun. Akwai wanda an jingina junabun, akwai wanda ba a jingina ainihin junabun ba. To bari in gaya maka, idan an ce kalbun wala suwarun, mala'iku ba sa shiga cikin gidan da akwai hoto ko akwai kare. To malamai da yawa sun yi bayani akan cewa ba ana nufin hoto irin wannan da ake ainihin jinginawa ba ne, irin wanda ake ɗauka, ba irin shi ake nufi ba. Abin da ake nufi da hoton shine gunki. Gunki, abin da aka sassaƙa shi mai inuwa, kuma zan karanto maka ainihin a nan. Imamun Nawawi ya ce a cikin sharhin wannan hadisin a cikin Sahihu Muslim, ya ce inna sabab tina'il mala'ikati anil baiti allazi fihi suratun, dalilin da ya sa a hannun mala'iku shiga cikin gidan da akwai suratun hoto, sai ya ce huwa anna surata iza kanat mimma ya harumu ma'asiyatallahi, ana nufin hoto wanda hoton da yake haramta saɓan Allah, kuma wa fiha mudahatun ko mudahatan lil kalki, hoton da aka kwaikwayi halittan Allah, shine wanda aka sassaƙa kenan, wanda aka kwaikwayi halittan Allah, kamar ayi gunki wanda yake an tsayar da shi, irin gumaka da ake kaga an sa su a tsakiyar gari. To irin wannan hoton ne Imamin Nawawi ya ce irin su ne in akwai su a cikin gida, bu mala'ikun rama ba sa shiga. An fahimta ko? Wa ba'adu suwar kana yu'badu min dunillah, da kuma waɗansu hotuna da kuma waɗansu gumaka da ake bauta musu kuma bayan Allah. Ka taɓa ganin mutum ya ajiye hoto yana bauta me? Amma abin da ake bautawa ai daman gunki ne da aka sassaka. To Imamun Nawawi ya ce abin da ake nufi da hoto, wannan gumakan da ake sassaƙawa kuma a ajiye su a cikin gida, to mala'ikun rama ba za su taɓa shiga cikin gidan ba. An fahimta ko? Sannan da Imamul Khitabi da ya zo magana akan kare, shi kuma ya ce wa ammal kalbu, amma kare, faqad zakara ulama wa asbaban minha, malamai sun ambata waɗansu dalilai, daga cikinsu kasaratu najasatihi, yawancin najasarsa, wa qabhu rahatihi, da mummunan ƙanshinsa, warinsa, wan hayu a niqtina'ihi li ghairi hajatin, da kuma hani ta hanyar wadatuwa da shi, aje shi a gidanka ba tare da ainihin wata buƙata ba. To yanzu an ce kare baya shiga, in kare yana cikin gidanka mala'ikun rama ba za ta shiga ba. In hoto na cikin gidanka mala'ikun rama ba za su shiga ba. To me yasa kuke aje hoton Abubakar Gumi a cikin ofisoshinku? Me yasa kuke aje nasa Atiku a cikin ofisoshinku? Duk inda zaka je wani ofis ɗin Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, za ga hoton shugabanni ga sunan a jere a ciki. O waɗannan hoton su mala'iku suna shiga cikin akwai su? Sai hoton da ba sai hoton Tinubu, sai hoton Tinubu, hoton sa Atiku, hoton sa Abubakar Gumi, duk mala'iku na shiga cikin gidan da akwai, sai na Tinubu. To bari in tabbatar maka da cewa akwai malaman ma da suke ganin wannan hadisin Ya yi karo da aya Alƙur'ani. Shi miyan kare ma baki ɗayan shi a wurin Malikiya ba najasa ba ce, ba najasa ba ne. Kare ba najasa ba ne kwata-kwata a wurin Malikiya. Bari mu tabbatar maka da haka. Indal Malikiya annal kalba ɗahirul aini. A wurin Malikiya shi kare gabaki ɗaya ainihin shi tsarkakakke ne. Kun ce ai dalilin da ya sa mala'iku ba su shiga cikin gidan da akwai kare ko hoto, saboda shi kare najasa ne, ko haka kuka ce najasa ne? To Malikiya sun ce ba najasa ba ne. Shi ne dalilin ku kawai. Kare ai kalbun min makhluqatillah, halitta daga cikin halittun Allah. Kuma za mu kawo ayoyi na Alqur'ani da waliyan Allah ma suka yi mu'amala da kare. Za mu kawo ayoyin Alqur'ani inda Allah ya ce karanku ku koya masa, to allimuna hunna mimma allamakumullah fa kulu mimma amsakana ku koya masa abin da Allah ya koya muku min kalabihim tu'allimuna hunna mimma allamakum. Za mu kawo ayoya mu fassara cewa Alqur'ani ya tabbatar da ayi mu'amala da kare. Abin da hadisi yake nufi daban, abin da ku kuke fahimta da hadisin daban. Almalikiya, a wurin Malikiya, annal kalba, lalle kare, dahirul aini, asalin shi tsarki ne. Ai anna zatal kalbi, lalle shi asalin zatin kare, wa sha'ruhu da ga anna zatal kalbi, lalle zatin kare, wa sha'rihi, an fahimta ko, da gashin shi, wa jildihi, da fatarsa, wa riqihi, kai har ma da miyan karen, laysat najasa, ba najasa bace inda Malikiya. To in dai waɗannan abubuwan da suke jikin kare suka ga zama ba najasa ba, to ta yaya zai kare ya zama najasa? Wastadallu bi ayati saidi. Malikiya suka yi nuni, suka ba da dalilin su da aya ta farauta fi Suratul Ma'ida, inda Allah Tabaraka wa Ta'ala yake wa bi annal kalba kana tusta'malu fi saidi, kare ana amfani da shi a wurin farauta. Da wannan ne suka ce kare ba najasa ba ne, kuma aje kare a cikin gida ba haramun ba ne. Daman wa yake aje kare dan kwalliya? Ai shi kare dama ana aje shi ne in ma dan gadi, in ma dan farauta. Ba wanda zai aje kare dan kwalliya. To bari mu tafi cikin ayar Qur'ani ka tabbatar da hadisin ma'anar shi ya ci karo da ayar Alqur'ani. A cikin Suratul Ma'ida Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce wa ma allamtum minal jawarihi mukallibina, sai ya ce tu'allimuna hunna mimma allamakumullah. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce da abin da ko koya wa ainihin waɗannan dabbobin da suke iya kamo, suke iya koyan farauta, suke iya muku farauta, su ne aljawarihi. An fahimta ko? Wanda suke kuke iya sa su, kare ya shiga shaho yake ko ana sa shi ya kamo dabba. El Masar sai me ko abin da ake sa shi ya kamo dabba? Akwai shaho, akwai kare, dabbobi ne wanda za ku iya sa su. Kai ko da kura ce za ka koya mata farauta ta kawo maka wani abu, ta shiga cikin wannan. An fahimta ko? To shine malam ya ce in an ci aljawarihu, ai alhaywanatu allati tudarrabu ala saydil hayawanati, su ne dabbobin da ake musu jarrabawa a koyar da su yadda za su kamo dabbobi, wa imsaku ha, su kamo su, li sahibi ha, ga ma'abocin dabban. Misulul kilabi, kamar ainihin dabbobi, wasu ƙuru, da ainihin shaho, an bayyana da shahoha, wa nawi zalika, da makamancin haka. To wa'innan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce mukallibina, shine ma'anar muallimina lil kilabi saidi, ku koya ma karnukan ku kamo abin farauta. Kuma a wata ayar Allah ya ce wa fakulu mimma amsakana alaikum, abin da suka kamo in ko damiyansu ya haɗu da abin kuci. Sannan akwai inda ma Alƙur'ani ya bayanin cewa wazkuru smallahi alai, idan ka je zaka saki karen, ka sake shi da bismillah ya je ya kamo dabban, ko da dabban ya mutu ma zaka ci. Wannan kima da daraja da Allah ya ma kare, sannan ku zo kuna cewa wai ai mala'ikun rama ba sa shiga cikin gidan da akwai kare ko kuma ainihin hoto. To hoton da ake nufi ana nufin gunki ne. In ko ba gunki ba ne, kai kanka Malam Abubakar Alkali baka taɓa yin ibada ba tunda Allah ya halicce ka, ibada ka ba ta taɓa yi ba, domin a cikin aljihunka akwai naira. Naira nan akwai hotuna a ciki, hotunan ma na arna ne. A aljihunka akwai naira, akwai kuɗi, a gidanka akwai kuɗi, a motarka akwai kuɗi, a masallacinka akwai kuɗi. Ga ID card, a jikin ID card ɗin akwai hoto. An fahimta ko? To saboda haka wannan wautar da hankalin mutane ne. Eh, abin da ake nufi, ka sassaƙa gunki ka ajiye shi a gidanka, to mala'ikun rama ba za su shiga wannan gida ba. Amma don hoto irin wannan na malamanmu, na shehunan mu, a masallaci ma duk muna lillikawa, kuma sallan mu ta yi.
Saboda ba irin waɗannan hotunan ake nufi ba. Abin da ake nufi hoto na gunki wanda aka sassaƙa. Saboda haka wannan raddi ne zuwa ga Malam Abubakar Alƙali. Ka sani cewa mu mun san cewa aiki kake ma ADC. Eh, aiki kake ma ADC. Al'umma talaka sai su rinka tunanin kaman ai tunda baka fitowa, ka san akwai yaƙin da baka nuna position. Shi yana yakan APC ne, amma baya fitowa ya ce ku yi ADC. Yaƙin shi ta dabara ce, ta siyasa, ta yaudara. Kalmatul haqqi arada bihal batila. Kalmar da ya faɗa kalma ce ta gaskiya, amma shi mummunan abu ya nufa, da akwai yana da manufa. Yaudara ce kawai yake so ya yaudare ku kuma biya. Yaudara ce kawai yake so ya ci da addini. Yaudara ce kawai yake so ya kushe wani. Da saboda haka abin da ya kamata ka yi na adalci, Malam Abubakar Alƙali, da ka zo sai ka ce mala'iku ba sa shiga hoton da akwai gidan da akwai hoton Tinubu da gidan da akwai hoton Atiku. In ka isa ka zo ka faɗa wannan. In ka isa ka zo ka ce mala'ikun rama ba sa shiga gidan da akwai hoton Tinubu, gidan da akwai hoton Atiku, gidan da akwai hoton Abubakar Gumi. In ka isa ka zo ka faɗa wannan. Da Allah in ya isa ya zo ya faɗa, wallahi tallahi har abada ba zai iya ba. Saboda me? Bangaranci ya ɗauka. To saboda haka shi kan hadisin ma akwai waɗanda suke cikin malamai suke ganin hadisi ne mai rauni, bai inganta ba. Mun zo mun karanta maka, kai yanzu ka zo ka karanta abu da molan kai. Hadisai nawa ne Imam Bukhari ya rawaito ko ba su inganta ba? Nawa ne? Ko baka san wannan ba ne? Hadisai nawa ne Imam Muslim? Hatta hadisin cewa inna bi wa abaka fin narin, wa ya rawaito shi? Hamadu bin Salama, hadisin Muslim ne. Eh, hadisin cewa an ba annabi sihiri, wa ya rawaito shi? Imam Muslim ne. Amma Abubakar Gumi ya ce duk wanda ya yarda da wannan hadisin ma kashe shi kamata a yi. Abubakar Gumi bai yarda da shi ba. Kuma a cikin Bukhari da Muslim hadisai suna da yawa. Ahmad Gumi ya zo ya ce a cikin Bukhari da Muslim akwai hadisan bola. Haka ya faɗa, wanda ba su inganta ba. Da saboda haka a wurin Malikiya tabbas kare ba najasa ba ne baki ɗayan shi, miyan shi ba najasa ba ne, gashin shi ba najasa ba ne. An fahimta ko? Ba najasa ba ne. An fahimta ko? To saboda haka wannan shine dan takaitaccen sako ne zuwa ga Amala Abubakar Salu bisa ga wannan bayani da ya zo ya wautar da hankalin mutane, kuma ya hada da addini. Da bai hada da addini ba, da ba za mu ce mai koyi. Mun san siyasar shi kawai yake yi, tunda abokin mu ne, muna da namban shi, yana da namba, kuma kuna ganin mu tare. Sau da yawa za ku ga mu tare da shi, ga hoton mu tare, kuma tare da shi, ni da shi muna zuwa mu je mu anso. Ni da shi mun sha zuwa mu je mu anso tare. To me a ciki? Eh.
Shame.